Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 13 ga watan Yuli shekarar 2022. Mace cikin hidima, mace cikin hidima. An ba mu karatu daga Esther Sura 4 aya 13 zuwa 16. Esther Sura 4 aya 13 zuwa 16. Sai Mordekai ya ce masa ya je faɗa wa Esther haka: kada ki tsammani za ki tsira a fadar sarki fiye da sauran Yahudawa, gama idan kin yi shiru a irin wannan lokaci, to taimako da ceto za su zo wa Yahudawa ta wata hanya daban, amma ke da gidan iyayenki za ku hallaka. Wa ya sani ko saboda irin wannan lokaci ne kika sami wannan mukami? Sannan Esther ta ce masa ya je ya faɗa wa Mordekai cewa ka tattara dukan Yahudawa da suke a Shushan su yi azumi domina, kada su ci ko su sha dare da rana har kwana 3. Ni kuma da kuyan gida za mu yi hakan nan. Sa'an nan zan tafi wurin sarki, ko da yake ba bisa ga doka ba, idan na hallaka, na hallaka kenan. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. An haɗa cewa tana daga cikin Bitrus ta fari Sura 3 aya 8. Bitrus ta fari Sura 3 aya 8. Daga ƙarshe kuma dukanku ku haɗa hankulanku, ku zama masu juyayi, masu ƙaunar ƴan uwa, masu tausayi da kuma masu tawali'u. Bitrus ta fari Sura 3 aya 8. Bitrus ta fari Sura 3 aya 8. Daga ƙarshe kuma dukanku ku haɗa hankulanku, ku zama masu juyayi, masu ƙaunar ƴan uwa, masu tausayi da kuma masu tawali'u. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Mace cikin hidima, mace cikin hidima. Kaunataccen Ubangiji, yau ne ranar haihuwar matata, kuma ina so in yi shelar wasu abubuwa da mata a hidima za su iya koya daga tafiyarta, wato ita matan tawa Pastor Folu Adeboye, wato daga tafiyanta tare da Allah. Ɗaya daga cikin bayanannen halaye ko kuma bayanannun halaye da matata take da shi wanda ya taimaka mata ta yi nasara a hidima, hakan kuma wanda ya shafi tafiyata da Allah sosai, ita ce zuciya mai tausayi. Idan kun san wani abu game da ƙauna, kun san cewa ƙauna tana bayarwa. Mun tuna Yahaya Sura 3 aya 16, Yahaya Sura 3 aya 16 ya ce, gama Allah ya yi ƙaunar duniya har ya ba da ɗansa a jefe kaɗai. Don haka wannan ya nuna cewa ƙauna tana bayarwa. Ba wai kawai ita uwar gidan nawa tana ba da abu ba, a'a, amma kuma tana ba da lokaci da kuma kulawa. Kaunataccen Ubangiji, kullum tana son kashe kuɗinta da kuma ƙarfinta saboda tumakin Ubangiji da suke tare da mu. Kaunataccen Ubangiji, idan aka duba Korintiya ta biyu Sura 12 aya 15, Korintiya ta biyu Sura 12 aya 15, za a ga cewa ɓangaren farko ya ce, ni kam zan kashe dukan abin hannuna da kuma dukan zarafi da matuƙar farin ciki saboda ranku. Wato mun ga cewa manzo Bulus yana wa Korintiyawa magana, maganarsa kuma shine duk wani mallakarsa zai bayar, zai kashe domin jama'ar Ubangiji. Haka kuma duk wani irin zarafi da yake da shi domin ya yi hidima zai yi. To wannan shine irin halin da ni Baba Adeboye na lura cewa uwar gidana tana da shi. Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa suna tunanin cewa ita uwar gidan tawa tana bayarwa ne domin Allah ya albarkace mu a yanzu. Abin da ba su sani ba shine cewa ta kasance tana bayarwa akan wannan ma'aunin ko da lokacin da abubuwa sun yi mana wuya, wato tun lokacin da ba mu da wani abin a zo a gani. Kaunataccen Ubangiji, akwai wata rana na kusa in dakatar da matata lokacin da ɗan doyanmu guda ɗaya da ya rage, sai wani mabukaci ya zo yana neman abinci, ta ɗauki wannan sauran doya guda ɗaya ta bashi. Lalle a lokacin nan na so in dakatar da ita. Wato wannan ya nuna irin yadda take bayarwa, ko da shine abin kashe da take da shi, za ta iya ta bayar ta haƙura. Kaunataccen Ubangiji, idan ana so a yi nasara a hidima, to dole ne a kasance a shirye don a kashe mallaka kuma a kashe karfinku da zarafinku domin tumakin Ubangiji. Har fa in dai ga Allah ne, to sai ya ga tausayinku ga ‘yan tumaki kaɗan da ya baku kafin ya kara muku yawansu. Mutane masu hidima da yawa suna so su tara tumaki, su tara jama'a. Amma Ubangiji ba zai ba da zarafi ba sai ya ga irin tausayi da za ku nuna ma tumakinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, ga matan da suke hidima saboda mazajensu masu hidimar Ubangiji ne. Wato idan mace ta kasance matar mai hidima ne ko mai wa'azi ko mai bishara ko fasto, in kika kasance matarsa, akwai abubuwa da yawa da za su iya koya su ma. Sa'ad da Littafi Mai Tsarki ya ce a cikin Karin Magana Sura 31 aya 11, Karin Magana Sura 31 aya 11 ya ce, zuciyar mijin mace mai kirki yana dogara gare ta cikin.
Kariya. Ana buƙatar a yi tambaya, anya mijina zai iya amince mini da wasu sassa na hidimarsa da aminci, kuma kada ya damu ko kaɗan, wato ba tare da yana shakka ba? Kaunataccen Ubangiji, inda muka ga a Karin Magana Sura 31 aya 11, Karin Magana Sura 31 aya 11 nan ya nuna mana batun mace mai kirki mai ƙwazo. Littafi Mai Tsarki ya ce mana irin wannan mace zuciyar mijinta yana kwance, yana dogara gare ta. Domin me? Domin ya san za ta yi duk wani abin da ya kamata, kuma hankalin shi yana kwance cikin kariya da tsaro, bai ya shakkanta ba. Amma ga kaunatacciyar mace wanda mijinki mai hidima ne, tambaya ya zo cewa mijinki zai iya ya bar wani aiki a hannunki ba tare da ya yi shakkan haka ba? Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka, amin. Idan ke matarsa kin ce ke ce mataimakiyarsa wadda ta dace da biyan bukatunsa ko kuma da taimakonsa wurin cimma burinsa, amma duk da haka shine yake kula da komai, to menene ainihin taimakonsa da kike yi? Wato kaunatacciyar Ubangiji, tambayar ita ce, idan har yanzu mijinki mai hidima ne kuma kowane abu wai sai ya yi da kansa, to wani taimako ne kike masa? Ki tuna cewa Ubangiji Allah ya ba da ke gare shi mataimakiyarsa ne, don haka ya kamata ki ga cewa burinsa, bukatunsa duk suna biya, musamman ta gurin hidimar Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, akwai sassa da ke cikin ikkilisiyar fansassun kaunatattu na Ubangiji, wato RCCG. Wayannan sassan ko kaɗan banna damuwa da su, wato ni kaina banna mai da ma hankali a kansu, kuma ban taɓa jin wani mummunan rahoto daga gare su ba a tsawon shekarun da matata take riƙe da su, domin tana yin abin da ya dace. Kaunataccen Ubangiji, matata tana kula da hidimar yara, wato ita matata Folu Adeboye tana kula da hidimar yara. Haka kuma sashin baki ita take kula da su. Haka kuma ciyar da baki, domin mun san sashin baki akwai welfare, akwai hospitality, wato karɓan baki yana nan, ciyar da su kuma yana nan. Duk wa'annan da makarantar yara da duk wani abin da ya shafi gauraye duka matata ce take kula da su. Har ma idan muka yi taro aka tara ɗimbin mutane miliyoyi, to ita ne take bi da duk wani shirye-shirye na ciyar da jama'a, kamar yadda muke musamman a taro na wata na 8. Kaunataccen Ubangiji, zuciya haka ya amince da ita, ban taɓa nadama ba, wato ban taɓa cewa a da na sani ba, domin zuciyata ya amince da ita bisa ga ƙwazonta da ƙoƙarinta. Bari Ubangiji Allah ya ba kaunatattu mata irin wannan fahimta da ƙwazo a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, ga namiji, matarka tana da babban matsayi da za ta taka a kan yadda za ka ci gaba da hidima, wato yadda za ka haɓaka. Idan kai miji kai mai hidima ne, to lalle matarka ba wai ta zauna tana kallo ba, a'a, ita ma tana da gurbinta da yadda za ta taimaka maka domin a ga cewa hidimarka ta ci gaba, ta yi nasara. Mu tuna cewa a ƙarshe hidimar nan na Ubangiji ne, ba wai na mijin da kansa ba ne. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Na san tabbas da ba zan ji daɗin waɗannan matakin nasara ba in ba tare da matata a gefe na ba. Wato in ba domin matata ba, ai nasarar da nike mora da ba zan more ta ba. Ita wannan matar tawa ni'ima ce, wato babban albarka ce ta musamman daga gurin Allah a gare ni. Godiya ga Allah Ubangiji. Bari kaunataccen mai sauraro, ya zamanto mu ma za mu iya faɗa kai tsaye cewa matarmu ni'ima ce, matata ni'ima ce kuma albarka ce ga Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, ita ma tana tallafa mini a ruhaniya, tana yi mini addu'a, kuma sau da yawa tana tare da ni cikin azumi na kwana 40 dare da rana da nake yi. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba. Bari matayenmu su zama irin cikin wannan gurbi, mu kuma a matsayin maza mu zamanto muna a yarda da su, wato mun amince da su har muna ba su zarafin su ma su yi aiki. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin haka, amin. Allah ya albarkace ki soyayyar uwar gidata, wato Momi Folu Adeboye, Allah ya albarkace ki. Tare za mu gama da kyau a cikin sunan Yesu. Bari Ubangiji Allah ya sa addu'an kowane namiji mai hidima ga uwar gidansa ya zamanto kamar yadda ni ma na yi wa uwar gidata. Amin. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani da aka ja hankalinmu a kan yau yake, da fatan za a yi addu'a ga dukkan mata da suke hidima, cewa za su yi aikin Allah tare da tausayi ga tumakinsa.
Yi addu'a don matar fasto naku cewa za ta zama babban albarka ga hidimarsa a cikin sunan Yesu mai girma. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani abu biyu aka ja hankalinmu. Mu yi addu'a domin mata waɗanda suke da hidima, wato su kansu ne shugabannin wannan hidimar tasu. Banda haka kuma addu'an ya kasance don su zama masu tausayi. Banda haka kuma na biyu shine mu yi addu'a domin matan fastocinmu cewa za su zama babban albarka ga hidimarsa a cikin sunan Yesu. Amin. Wato kaunataccen Ubangiji, matsayin mata guda biyu ne, ko ita tana hidima domin kanta, ko kuma tana hidima a wurin taimakon mai gidanta. Dukan waɗannan mu sa su cikin addu'a, Ubangiji ya ba su zuciya ta tausayi domin su zama albarka gare shi a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafin Sarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 113 zuwa 115. Karatun Littafin Sarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 113 zuwa 115. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Amin. Kaunataccen Ubangiji, musamman muna mika gaisuwa ga uwarmu, uwa cikin Isra'ila, Fasto Folu Adeboye, da cika shekarun aihuwa. Barka gare ki, bari Ubangiji Allah ya tallafe ki.